اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. صدق الله العلي العظيم. Wannan ita ce aya da muke ci gaba da tattaunawa, wacce muke ƙoƙarin fitar da hukuncin ƙafa a alwala, shin shafa ne ko kuma wankewa. Idan ba a manta ba, mun kawo bayanai da yawa akan yadda 'yan uwa ahlul khilaf suka saba da mu akan cewa kafa wanke ta za a yi, dogaransu da wannan ayar. Mun kawo dalilansu da munaƙashoshinsu da shubuhohinsu duka, mun kuma bayanin yadda muka warware su. A ƙarshe ya tabbata kenan cewa duk waɗannan munaƙashoshin da shubuhohin da suke kawowa da istidlalat ɗin da suke yi da aya ɗin akan cewa tana nuna wankin ƙafa za a yi a cikin alwala, dukkaninsu ba su inganta ba, sannan hankali lafiyayye salimi ba zai karɓe shi ba. Don haka ba wani dalili gamsasshe, karɓaɓɓe, tabbatacce, ingantacce da aya take nuna cewa ƙafa hukuncinta alwala shine wanki. Wannan bai tabbata ba daga nassin aya bisa tattaunawa da muka yi a baya. Kamar yadda mun kore cewa sun ce in an karanta da arjulakum zai koma zuwa ga me adafi akan faksilu, sun da su ne suka zo da nasaba, wujuhakum, aydiyakum, arjulakum. Muka ce wannan gwaranci ne, babu shi a larabci. Suka ce lafzi ne mushtarak, shi ma muka kore haka. Malaman su suka tabbatar cewa ba lafazi ba ne mushtarak, sannan shi ma gwaranci ne a larabci ka ɗabbaka wa ayar wannan ma'ana cewa lafazi ne mushtarak. Suka ce lafazi ne wanda yake ya ɗauki jarrar shi ne saboda jawar, shi ma muka ga cewa malaman sun kore wannan, ba su yadda ba da kansu. Don haka baya inganta da wannan tarkibin da ayar ta zo a ce kasra ɗin wa arjilikum in an karanta da kira'ar tana nufin ta samu ne saboda me? Saboda jawar, ba adafi ba. Sannan sun kawo maganganun cewa dogaransu sunna ce, amma sun sallama daga ƙarshe cewa da duka kira'o'in, ko da nasaba ko da jarra, ayat tana dilala zuwa ga shafar ƙafa ne ba wanki ba, amma shafar akan huffi take magana. Sunna kuma ta ce kafa wankewa za a yi. Shi ma muka duba muga cewa idan dogaro da ruwayoyi za su yi, mun fito da ruwayoyi daga littafansu waɗanda suke tabbatar da cewa ƙafa shafarta ake yi. Don haka me isa suka ƙi ɗaukar ruwayoyin da suke na shafa ne, suka ɗauki ruwayoyinsu na wanki? Kenan sunna in ita ce madogarar da za ta fassara aya, sai su fassara ta, ko me yasa ba su fassara ruwayoyin shafa akan waccan ayar ba? Mun yi munakasha akan wannan, mun kawo dalilai wanda daga ƙarshe ya tilasta musu harrafa ruwayoyin da juya su da ba su wasu ma'anoni waɗanda hankali ba zai karɓe su ba. Ijmalan ko kulasatan, aya ta 6 da ke cikin suratul Ma'ida, abin da take tabbatar da hukuncin kafa a alwala shine me? Shine shafa, bisa dogaro da dukkan kira'o'i da kuma ruwayoyin da suka zo ingantattu a cikin littattafansu, duka suna tabbatar da cewa kafa shafarta ake yi ba wanke ta ake yi ba a cikin alwala. Da haka kenan yanzu abin da ya kamata kuma tafi na gaba shine, to su waɗancan ruwayoyin nasu da suke nuna cewa ƙafa wanke ta za a yi, su ya kamata kuma yanzu mu koma kansu, mu kalle su, mu.
Tattauna su domin mu warware wa jama'a su ma su fahimci cewa su kansu ruwayoyin ba madogara ba ne ba da za a dogara da su, ba kuma sa tabbatar da cewa ƙafa wanke ta ake yi a cikin alwala, bal aka san haka suke nuni wasu ruwayoyin nasu da yawa, wanda insha Allah nan gaba za mu tattauna wannan. A daidai wannan gabar za mu yi amfani da wannan dama domin isar da ta'aziyyarmu ga duniyar musulmi, mabiya Ahlul Baiti da waɗanda ma ba mabiya Ahlul Baiti ba ne. Matuƙar mutum yana cikin da'irar musulunci, to wannan ta'aziyyar tashi ce, ta'aziyyar istishhad, shahadar Amirul Mu'minin, khalifan manzo sallallahu alaihi wa sallama na gaskiya, as-sadiq al-faruq az-zunnurain Ali bin Abi Talib. A irin wannan dare, a daidai wannan wata na Ramadana, aka samu wani la'alanne wanda yake ya sare shi, wanda kuma ya zamanto sanadin samun shahadarsa a cikin masallaci. An haife shi a masallaci kuma ya yi shahada a masallaci. Ana ce mishi Walidul Ka'aba, a Ka'aba aka haife shi. Sannan kuma ya yi shahada ma shahidul mihrab, kuma an kashe shi ya yi shahada a masallaci, a halin me? A halin sallah, ibada mafi ƙololuwa, wanda ruwaye suka tabbatar da cewa kashe Amirul Muminin da shahadarsa shi ya kawo ƙarshen rugujewar dukkanin arkanan da suke rukunan da suke riƙe da wannan addini namu. Musiba ce mai girman gaske, irin wahalhalun da Amirul Muminin ya taso da su, duk wahalhalun da manzon Allah ya sha tare suka sha, manzon Allah ya tafi ya bar shi, abubuwan da suka faru suka faru na harrafa addini da kwace-kwace da abubuwa da dama waɗanda tarihi ya zo da su, waɗanda ba su da daɗin ji. Har lokacin da khilafanci ya zo hannun shi, ya shiga cikin wannan hali shi ma na shekaru 4 da 'yan watanni dai aka shigaltar da shi da yaƙoƙi, shine Jamal, shine Siffin, shine Nahrawan. Duk wannan bai wadace su ba, a ƙarshe sai da suka yi mai sababin zubar da jininsa, yasa kuma shahada maɗaukakiya. Muna isar da ta'aziyarmu ga duniyar musulmi da ma duniyar waɗanda ba musulmi ba, domin in dai kai ɗan adam ne, to Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib yana da sulɗa a kanka, domin halifan Allah ne a doron ƙasa. Shi ko halifan Allah shugaba ne na dukkan khalq. Khalq kuma ya ƙunshi musulmi da wanda ba musulmi ba. Kai, khalq ya ƙunshi mutum da wanda ba mutum ba. In dai kai halitta ce da Allah ya yi ka, mala'iku, tsirrai, dabbobi, duwar watsu, aljanu, mutane, dukkaninsu in dai khalq ne kai, to Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib shugabanka ne, jagoranka ne, da nassin Alkur'ani da kuma nassin ruwayoyi da suka fito daga bakin da la yantiqu anil hawa in huwa illa wahan yuha. A keɓance muna isar da ta'aziyya ta musamman ga sahibul asr wa zaman, al-imam al-hujja ajallahu ta'ala farjahu sharif. Muna kuma isar da ta'aziyyarmu ga maraji addini, shugabannin addininmu da suke raye, musamman Samahatu Sayyid Ali Sistani, Samahatu Sayyid Ali Al-Khamenei, dama zillahuma, da sauran maraji'unmu masu girma. Muna isar da wannan ta'aziyya gare su da dukkanin muminai masu wilaya da kuma sauran al'umma gabaki ɗaya. Ubangiji maɗaukakin sarki, muna tawassuli da wannan dare, muna tawassuli da shahadar wannan bawa naka makusanci akan ka biya bukatunmu, ka warware matsalolinmu, ka ɗaukaka shi'anci da 'yan shi'a duk inda suke a duniya, ka kare mu da dukkanin fitintunu, wannan annoba da wannan masifa da take damun wannan duniya gabaki ɗaya. Ubangiji, muna roƙo, muna tawassuli dan tsarkin zubar jininsa a wannan lokaci, a wannan dare, a wannan waje mai alfarma. Ubangiji, ka yaye wannan al'umma wannan halin da take ciki, ka kawo mana ɗauki, ka kawo mana faraji, ka taimake mu, ka gaggauta bayyanar imamin mu sahibul asr wal zaman azzalallahu ta'ala farjahu sharif. Insha Allah a zama na gaba za mu ɗora bahasinmu akan dalilai da kuma muhawarorin da za mu yi akan ruwayoyin da suke dogaro da su na wanki. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.